Babbar rigar ya Shek ya cire yana kaiwa zaune haɗi da faɗin, Allah mun gode maka da ka wadata mu da jama'a. Allah ka wakilta ingantattun bayinka hula 40 ta sallaci gawarmu ko sama da haka ya Ubangiji. Da amin amin bodyguard ya amsa yana sake baza basirarsa don gane yanayin ogan shi. A hankali ya ɗago ya kafe ya Shek da ido yana kallonsa, inda shi kuma yake lamuransa hankali kwance kamar bai aikata komai ba. Har sai da ya gaji da kallon ya ce, kai ko dai ɗaurin auren dole na maka ne kake bina da wani irin kallo irin na na cuce ka, na saka ka a uku bayan ka san na san komai. Da mamaki Sharif ya sake kafe shi da ido kafin ya iya buɗar bakinsa da yake jin ya masa wani irin nauyi. A sanye ya ce, ya Shek, abin da ka aikata kenan, ai auren dole ne wannan. Shek, matar Taufik, kana nufin ta haramta a gare Ya Shek ya ce, kana nufin ta haramta a gare ka dan ta zauna da ƙaninka, ko so kake ka mun bori irin na maji daɗin duniyar da ke faɗin Allah kashe ni na huta, ko iyalinka kake tsoro? Ya Shek ya faɗa yana ƙanƙance ido don ya kunna shi. Ai kuwa ya samu domin shi ma idanuwan nasa ya ƙanƙance ya ce, laifi ne? Ai ba laifi ba ne don na ji tsoron matata. Balle abin da ta fi tsana a duniya kishiya ce, dama sai kokawa take da maganar Umman Jiniyo shi ne za ka min haka. Ba ma wannan ba, mama ta san maganar nan ko? Ummanmu ita ce ta baka kuɗin sadaki na fi sabilillahi da tsufana da komai. A min auren dole, na ce maku ina so ne ko da ka sa min ido, amma dai ka san ni ba mai bin gonar mutane ba ne ba. A gwada mu gani, ya Sheik ya faɗa, idan har tusa za ta hura wuta, kaga abin mai ƙwacen matar mutane ka fa kiyaye ni, idan kuma so kake mu baje komai filla-filla a nan sai mu baje ɗin. Auren dole kuma yanzu na ɗaura, macen da kake kirarin matarka sai ka faɗawa baƙonka ko wace ce ita a baibai, amma ba ni ba. Da ni da yayata kuma mun fi ƙarfin rashin ɗa'arta, idan har ita ba ta da kirki ba za mu tsaya cacar baki da ita ba. Abin dai da muka fi ƙarfinsa shi za mu zartar a kanku, ko na ce a kanka, kai da muka isa da kai. Rihabatullah kuma ku yanka ta ku cinye ɗanya mu gani, na tabbata umman ɓarawon matan mutane ta ishe ku riga da wando. Ya Sheik ya faɗa yana kawar da kansa. Sharif ya ce, ya Sheik, ni ka yi wa haka? Ya Sheik zai ba shi amsa Jibrin da ke kallon kowa cikin su ya gaggawar faɗin, don Allah ku yi haƙuri ya kasa mu dai farin cikinmu ne wallahi. Ni dama har da ni aka yi wa auren dolen nan yau da an taimaki rayuwata, kuma zan taimako addu'ar gama da duniya lafiya. Amma yanzu gaskiya ku daina batun tone-tone don ba shi da amfani. Tsit da maganarsa don sai da ya kusan dasa aya ya kula shi suke kallo. A hankali ya miƙe ba tare da ya ce masa ƙala ba, ya juya ya fice a masallacin yana mamakin bakinsa da ya zama gaɓo a gaban yallaɓai. Yanzu maganarsu ce ya dira ya faɗa don rashin sanin ciwon kai. Allah ya sa kar ya janyo wa kansa fitina. Yana fita Sharif ya mayar da kansa ya jinginar yana tana kansa zubar da hawaye tun na ƙaninsa a lokacin da ya nemi a masa auren dolen nan gaba ɗaya sai ya tuna masa Taufik. A sanyaye ya ce, rabon zan zauna da matar ƙanina a matsayin matata ne ya sa ya kashe Allah ya kashe shi. Ya Sheik da ke ta aikawa da saƙonni wa malamansu kan su zo. A ɗaura sauka ya ɗago ya zuba masa ido jiki a sanye, shi ma ya ƙarasa kusa da shi sosai yana kallon shi. Ya riƙo hannunsa na dama mai ɗauke da rantsatsen agogonsa ya ce, haba Ibrahim, haba don Allah, kana so ka saka irin haka a ranka har ka kasa ba ta kulawar da ta dace?
Taufik lokacinsa ne wanda ko kai a nan ko yanzu idan Allah ya kiraye ka za ka amsa ko da baka shirya ba. Haka kuma za ta kuma auren wani ta zauna da shi. Sharif ko ka fi so ta je wani gida da rayuwar aure yaronka ya shiga gararan ba a tsakanin gidan aurenta da wajenka. Ga kuma iyalinka da sam bata amshi yaron a matsayin nata ba tunda ƙiri-ƙiri take nunawa kuma kowa na kallo. Ko za ka ce min ba ka son mahaifiyar yaron nan ne? A hankali yake girgiza kansa ya ayyana Jiniyo ya je gidan auren wa, sai kuma ya ɗago yana tunanin maganar Nihad wace ko a yau abin da ya haɗa shi da ita kenan har ma ya fice masallaci bai mata sallama ba. Tun barin ta yayi a falo ya dawo ba ta falon, shi kuma bai nemi ta a ɗakinta ba. Da sauri ya sake kallon Yashar ya kafe shi da ido na 'yan sakwanni kafin ya miƙe da sauri yana tafiya kansa na sara mishi. Don gaba ɗaya sai ya yi tunani a ransa cewa ba lafiya ba. Gaba ɗaya kasa tantance cewar shi ne hakan ya faru da shi da ita. Ajiyar zuciya yake yawan saukewa don ya rasa bakin magana sai wannan tunanin, don haka sai ya nufi gida don ya ga lafiyarta ya kuma faɗa mata maganar nan da bakinsa. Ya san sai ta nemi tayar da hankalinta bayan ba wani abin tayar da hankali ana. A hankali Jibrin ya lalubo wayarsa a zaune a motar nan ya danna lambobin Malika ya danna mata kira yana fatan ta ɗaga. Aikan ta yi ringin kamar sau uku aka ɗaga. Inda yake ji ƙasa-ƙasa Riyab da ke ƙyaƙyata dariya tana faɗin, "Wallahi sai kin amsa ni fa yanzu ‘yar uwar sai kin amsa ni don yanzu ‘yar uwar Jibrin nake sak bawan Allah. Dama kin kawo mana wani Alaramma gashi kina son saka ɗinki irin na 'yan gayu. An faɗa miki irin su yayanmu ko auren nasu kai za su barka ka saka ɗinkin atamfa mai yagaggen baya a cikin ɗakinsu ne? Yanzu za ki ga ana make murya ana jawo maka aya kala-kala." Wayar ta amsa tana dungure kan Zara'u da ke ta zaro ido ita ma tana son ƙarin bayani. A sanye ta yi masa sallama daidai da shigowar motar iyayen Riyab na ƙauye maɗaura aurenta ta yi a gidan. Ƙasa da muryarsa sosai don hango yallaɓai na saka takalmansa ya ce, "Dama don na faɗa miki ne an ɗaura auren sa da Riyab yanzun nan bisa sadaki ₦200,000 lakadan. Kin ga ya ƙara suma sai an jima." Ido ta ƙwalalo don jin kalaman da yake faɗi ya saka sauran zuba mata ido duk da hankalin Riyab na kan motar da ta shigo tana son ganin ko su waye. Da ƙarfi Malika ta miƙe tsaye tana kafe Riyab da ido ta ce, "Me ka ce?" Tsit alamun kiran ya katse ya saka ta rawar hannu ta shiga ƙoƙarin mai da kiran inda duk suka rufe ta da tambayar me wai. Ganin tana shiga ya ƙi ɗaga ya saka Malika kafe Riyab da wani kallo tana faɗin, "Ni kaina na kasa gane me yake damun kunne na, amma bari dai na same shi ɗin. Na san baya rikitar da ƙwaƙwalwa cewa ni yake so bayan irin hana ni fitan da yake idan yayanmu baya gari ya kafa ya tsare ya hana mu, wai kuma ya fara shan wiwi yana ambatar kalamai masu hatsarin gaske. Idan wasa ne sai na sanarwa yayanmu ya canja shi tun kafin ya ɗauke shi a mota ya buga shi da wani wajen." Riyab ta kuma waigawa wajen motar da mamaki ta tsare mutane ukun da suka fito daga cikin motar da ido. A hankali ta ce, "Kai su Abba kuma me ya kasu yau? Rabona da su tun da suka bar gidan nan bayan sun kawo kuɗin aure na da marigayi. Domin ko wajen gaisuwa da suka je mama ke faɗa min sun zo, ni a lokacin ina sama. Kin ga har su uku kuma." Ido Malika ta shiga zarewa abu na cinta a baki hakan ya sa ta ce, "Kina nufin ba sa zuwa sai idan za a ɗaura miki aure?" Rihab ta juyo tana kallon ta ta ce, "A'a, kin gane Kasancewar ƙauyen da nisa ba sa zuwa hakan kai tsaye idan ba da wani dalili ba. Kai gaskiya yawanci rashin alkhairi ya fi kawo su inda bari mu gadi ku wuce mu je. Gaba ta fara yi don cin musu domin har sun shige falo. Hakan ya sa Malika da ke jin kamar fitsari zai sako mata a kama hannun Zara'u da ƙarfi ta yi baya da ita tana magana ƙasa-ƙasa. Ta ce takwaran kwatsa akwai tashin hankali da gagarumar kokawar da ke tunkarowa idan har abin da Jibrin ya faɗa gaskiya ne. Zara'u na kallonta da mamaki na sabuwar rantsuwar da ta gifta kuma abin da ta faɗa ta ce Yayam ya ce rantsuwa kafin magana ba gaskiya a cikin maganarsa kuma yau yaya Jibrin ɗin ne kike kama sunansa ga tsawo. Malika ta ɗake bakinta tana faɗi ke ma kya faɗo taka idan kika ji an ɗaura auren Anti Rehab da yayanmu. Yayanmu dai Sharif mijin Nihad maman ɗan baba. Nan ta saki wani gagarumin salati. Ke kuwa a wajen wani kasurgumin maƙaryacin ne kika ji ya faɗa miki wannan. Hala abin da Jibrin ɗin ya faɗa miki kenan. Zara ta faɗa a rikice tana ƙara kwalalo idanuwanta. Malika ta gyaɗa kai tana faɗin ke ma kin kama sunansa gatsal. Idan kika faɗa mama ni ma zan ce ke ma kin faɗa. Kuma wuce mu je mu samu tabbaci dan na fara zargin shi ɗin mai faɗin gaskiya ne domin baƙin can sun saka ni a halin ruɗu. A lokacin da ta saka kanta a daidai lokacin kalaman walinta yana miƙawa maman Iman damin kuɗi wacce ita ya fuskanta ya ce alhamdulillah ko ba komai wannan na shaida cewa ko da ko me halayyar yarinyar nan akwai nagari a ciki tunda har iyalan gida mai daraja. Irin wannan suka kuma dawowa don haɗa zuri'a da ita. Sai dai ina mai roƙar ki kan ki ƙara yi wa yarinyar nan nasiha kan ta ji tsoron Allah, ta zauna lafiya da wannan bawan Allah ba dangin iya ba na baba sanadiyar na aurenta an saka ta a gidansa. Alkhairan da muke samu daga wajensa yana da yawa ne da shi, kama daga kan tsohon mijinta har kansa da ya amsa sunan mijinta a yau. Tsakanina da su ni dai sai dai fatan alkhairi. Ba don dukiyarsu ya sa na amsa kiran nan a karo na biyu ba, sai dan na yarda da kalamansu cewar zumunci abu ne mai girma, kuma duk wanda ya katse shi zai haɗu da fushin Ubangiji. Abin da zan kuma jaddada miki da lamarin yarinyar shi Ibrahim Mu'azzam ɗin shi ne ta yi masa biyayya, ta kasance mai biyayya a gare shi, hakan shi ne rufin asirinta, zamanta a ƙarƙashinsa shi ne rufin asirinta. Kar ta yi taƙama da kyan da Allah ya bata ta ce za ta wulaƙanta shi ko ta ce za ta ɗaga kai saboda shi ta sani. Sani ne yake gyaɗa kai yana ɗan mutsu-mutsu da bakinsa har ya kasa riƙewa ya fashe a karo na biyu domin wancan karon ma shi ne ya yi mummunan furuci a kan lamarin auren Rehab ɗin. A yanzu ma sai ya dage ya buɗe bakinsa ya ce, me kake faɗi ne yaya? Ka daina magana, kar ta yi amfani da kyanta da jan hankalinsa. Duk da na kula shi ma mai kyan ne. Farinsa har kamar yana shafa man shafe-shafe ne domin an ce 'yan birnin nan maza ma yi suke. Amma maganar asiri kam ta gama kama yaran mutane. Me halin kirki a halayya irin nata da zane fa irin na kafirai a wuyanta. Shi ɗin sheshi ne babban malami sai dai da alama ya samu ƙarancin addu'ar bakin iyaye don ya sako kansa a bakin zaki sai kuma yadda Allah ya yi da shi. Mai yiwuwa a kaɗa masa taken marigayin shi ma kwana kusa kuɗi ai ba abin da baya sakawa mai fushi ma sai ya sauka don an shafa masa kuɗi. Ya ƙarashe yana kallon waliyin Rehab ɗin wanda hakan yana nufin rashin ɗa'ar har da shi yake wulaƙancin nasa. Daga mama da maman Iman da alwalir da waliyar walin Rehab Da Rehab da ke tsaye tana ta kallon su da son fahimtar zancen duka. Shi suke kallo, shi kuma har kumfar baki yake irin ya samu damar amayar da abin da ya tsaya masa a ƙirjinsa. A sanye mama ta ce, "Sani, da alama ba za ka iya yin zumunci da ni ba. Shin me na tsare maka ne Sani kake bi na da 'yar marainiya Allah da irin munanan kalamai haka a rayuwa?" Da Argagi ya ce, "Ni za ki ce wa me kika tsare min? Ai ni da ke ba za mu taɓa yin zumunci ba sai a lahira. Ke Nana ke ce wannan gidan ke ce a wannan gidan ana fim aka gidan naki fa a fim aka samu kuɗinsa, kuma 'yar da ta watse ita ce kika yi wa auren miji ya rasu har yanzu yayansa ya aura. Ai ba zan taɓa tunƙaho da ke a duniya ba gaskiya, kuma ba zan iya yin zumunci da ke ba don na je ana kallo ana zina ana ciyar da ke kuɗin zinar.